Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Jiya Darasin Yau, kuma ya ƙunshi labari ne akan wata wacce kawai cinta ya maishe ta lusara. Ba ta taba daga idanunta sama ta da idanu da mutum, sai dai ta kalli ƙasa, saboda ƙasa ba ta tsammanin wani abu daga gare ta, ba kamar mutane ba, ƙasa tana ɗaukar ta a yadda take ba tare da yi mata kyara dangane da jiyanta ba. Yayin da ta zauna gefe na a rumfar shaƙatawa, kallonta yana kan lemon da take sha, daga nan sai ƙasa, haka zalika sai kwalbar lemon. Kwatsam sai na ji ta ce,
Yawancin mutane san ba sa fahimta ta. Kullum suna cikin tambaya ta, meye matsalarki? Da kina yarinya karama an doke ki? Amma san bana taɓa ce musu komi, saboda bana jin da buƙatar na yi wa kowa bayani akan kaina da rayuwata. Kuma na san ba wai sun damu ba ne, kawai dai a samu abin faɗe ne a kanka.
Ana haka ne sai ga wani matashin saurayi ya shigo, ya nemi waje ya zauna yana fuskantar ta, irin 'yan rawan kan nan ne, sai ya ce mata,
Kin haɗu fa, me kike son sha an karɓo miki?
Bata ce komai ba, ta mai da kanta zuwa kallon ƙasa. Shi ma kansa hakan ya yi masa wani iri, kawai sai ya tashi ya fice. Ni ko sai na kalle ta na ce,
Ko ni ma in tashin barkin ne?
A'a, amma zan so na fita shan iska waje. Ba sai ka fito ba, amma idan kana so ba komai.
Shikenan na tashi muka fita tare, muka samu wani tudun siminti muka zauna a kai.
Kai, yau gaskiya akwai sanyi.
Ko? Amma me yasa kake tare da ni a nan to? Madadin ka zauna a cikin ɗumi kana hira irin wacce aka saba da mutane irin kowa da kowa, ba ni wata iri ba.
Ina nan ne saboda haka nake so, kuma saboda ba kamar kowa da kowa nake ba. Sannan dubi, ina ganin ta da numfashi na, duk da a Kano muke, abin da shi ma ba na yau da kullum ba ne. Yauwa, dubi kafarki, kina sanye da slippers, haka zalika ni ma, kuma hakan ba abu ne da kowa da kowa ke yi ba.
Sai ta ɗago idanu tana murmushi ta kalle ni sai ta ce,
Amma da ganin yanayinka kana da mata ko?
Eh ƙwarai, matata Suhaima tana shigowa daga aiki za ta same ni a nan, za mu ci abincin dare tare.
Ka ji daɗinka kuma ka tsira daga wasu damuwoyi. In baka wani labari?
Sai ta fara bani labari yayin da shauƙin idanunta ke zagawa tsakanin ƙasa, idanuna, wata da ke haska samaniya. Haka kallon yayi ta zagawa, sai dai duk lokacin da kallonta ya dawo kaina sai ya fi na bayansa jimawa kafin ta ɗauke shi. Ban ce ufan ba yayin da nake fahimtar duk wani ɗan na shauƙin da ke cikin bayani da manufar labarin ta har ta ƙare, sai ta ce min,
Yanzu ka san labarina, kana min kallon wata daban kuma wata iri ko?
Abin da nake so da ke, ɗora hannunki akan ƙirjinki.
Na ɗora.
Kina jin wani abu?
Eh, ina jin bugun zuciyata.
To yanzu rufe idanunki ki ɗora hannayenki biyu a fuskarki, ki ta yawo da su akan fuskarki, ki faɗa min me kuma kike ji.
Ina jin idanuna, bakina, hancina, fuskata gaba ɗaya dai.
Haka ne, to amma saɓanin ke, labarai ba su da fuskoki, haka zalika ba sa da rai, kuma su ba mutane ba ne, labarai ne kawai.
Labarai da muke rayuwarmu a cikinsu ba?
Kwarai, kuma domin mu koyi darussa daga gare su ba, ba sanadiyar su mu zamo kasararru ba.
Daga wannan jawabi ne ta dugar da fuskarta sai kwalla, domin a daidai wannan lokaci ta fuskanci babban kuskure da ta tafka. Madadin abubuwan da suka faru a rayuwarta su ƙarfafa ta, su hora ta, su gogar da ita, sai ta bari suka kassara ta, suka lusarantar da ita, suka dukar da kallanta izuwa ga ƙasa, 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 madadin sama, sama, sama. Madadin ta koyi darussan da za ta yi amfani da su wajen ɗaga na baya, sai ta koma dakon tabo, dakon ƙuna, dakon ganin laifin mutane da kuma dakon rashin taɓaka komi. Sanadiyar sabuwar zinare sai an samo ɗanyensa mai duhu mara kyan gani, an ƙona shi ya narke tukunna, sannan kyansa ya fito, ƙawarsa ta haska. Daga nan ne ake samun abin da ake kira zinare. Akan yi zafi a gari, rafi su kafe, ƙasa ta bushe, yayin da zafin rana ke mai da duk wata lema ta koma tururi. Bayan wannan jin jiki fa sai hadiri ya haɗu, gari ya kaure da iska, sai ruwan sama sha, gari ya yi daɗi, ciyayi su fito lif-lif, amfanin gona su fito su yi kyau. Saboda haka mu gane, idan rayuwa tana son ka sai ta babbaka ka tukunna, sannan nasarar ka ta bayyana. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna Jiya Darasin Yau. Na gode.